Jama'a Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara Umar. To har yanzu ne muna cikin littafin mu mai suna Ƙaddara, littafin Zuwairat Ummu Maryam ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Ladidi ta zauna tana jiran Hajjo da bata dawo daga talla ba sai wajen ƙarfe 6 na yamma. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Hajjo kam rayuwa bata mata daɗi ba saboda halin talla na fura da nono bai amshe ta ba kamar sana'ar awara ba. Tana fatan ta kau da kawaici ta koma wajen sana'arta, kullum bata saidawa sai dai ƙannenta su dinga shanye sauran da dare kuma su yi breakfast da shi. Abin ya ishe ta. A kwana 3 cikin sana'ar amma kamar ta yi shekara 3, ta gaji sosai da wannan lamarin. Wani lokacin wurin sana'ar tana talla sai ta yi hawaye ta goge, babu wanda ya sani. Rana ta farko da ta zauna tasha, amma sai duk suna da customers ɗinsu, kuma abin haushin wajen sun cika da maganar banza mazan wajen. Hakan ya sa tun ranar da bata sake dawowa wajen ba sai ta dinga yawo tana a sai fura da madarar nono. Wasu matasa sai su ce nonon akuya ko na sanuwa suke zalayar ta. Hakan yana matuƙar bata haushi. Wajen ƙarfe 6:30 ta dawo gida cikin damuwa, saboda ko kwatar fura bata sayar ba. Ta dawo ta cikin robarta, tana shigowa ƙannenta suka fara yi mata oyoyo. Gaida Ladidi da ke tsakar gida ta yi hannun da handpan a hannunta. Murmushi Ladidi ta saki kafin ta ce, "'Yar nan Allah ya kawo miki hutu. Gidan aiki sun yarda da ƙa'idojinki, don haka ki shirya gobe da safe mu je can gida," ta faɗa mata a taƙaice. Hajjo ta manta rabon da ta ji abin da ya mata daɗi irin wannan kalmar da Ladidi ta faɗa mata. Da sauri ta ce, "Sun yarda ba sai na kwana ba," ta faɗa cikin tsananin farin ciki na lokaci guda. Duk wani damuwa ta ɗauke a fuskarta. "Ai abin da na faɗa miki kenan, sun amince. Hajiya ta ce kullum ki zo da safe sai ki koma da maraice wajen ƙarfe 7. Don haka ki shirya gobe ana sallah asuba za mu tafi can," Ladidi ta faɗa mata. Sanyi ta ji cikin ranta. Tana jin wani tsantsan farin ciki, dama tallan furar ya ishe ta. Bata ga abin ya yi saurin gamsar da ita kamar tallan fura ba. "Amma na ji daɗi," Hajjo ta faɗa cikin farin ciki. Ko kaɗan ba ta tunanin dad ɗinta ya sani ko bai sani ba. Tunda matarsa ce ta san babu wata damuwa. "Ai sai ki samu ki kimtsa kanki, na ga har ƙarni-ƙarni kike," Ladidi ta faɗa mata. Murmushi kawai ta sake, ta cire ɗan kwalinta ta fara sosa tsakiyar kanta da ke mata ƙaiƙayi, gashinta da ke danƙare Ladidi ta kalla. "Anya kin taɓa wanke wannan gashin naki kuwa?" ta faɗa tana kallon yadda Hajjo ta dage tana sosar tsakiyar kanta da ke kwance da gashi, wanda sai ka ce tana da tocin amma ba ta taɓa yi ba. Da ta taɓa gashin sai ƙura ya fito daga cikin kanta. Tana iya zuba ruwa ne kawai a kanta duk wata idan ta yi haila za ta yi wankan sallah, daga nan kuma sai wani watan. "Gaskiya ki sayi sabulu ki wanke wannan kan naki," Ladidi ta faɗa mata. Tunawa Hajjo ta yi da kayan da ke wajen ɗinki. A lokacin tana jin kamar ba shi da wani amfani yanzu, amma yanzu tana matuƙar buƙatar su. Abin da ta fara tunawa shine ta yi sallah azahar da la'asar da bata yi ba, sannan ta zuba musu fura cikin kwano suka fara damawa da hannuwansu wanda ko wankewa ba su yi ba, sannan ta ɗauki hijab ɗinta ɗan ƙarami ta saka ta fita daga gidan. Ɗan cinikin da ta yi yana jikinta. Gidan su Hanne ta faɗa mata za ta fara zuwa aikinta gobe. Ta faɗa cikin farin ciki. Ita Hanne bata so hakan ba. "Yanzu shine zaki bar yaran nan da safe sai maraice bayan kin san wannan matar ba damuwa ta da duk halin da za su shiga ba? Ai ba matsala, kawai dai zan bar kuɗin abincin su wajen Ammi, amma zan baki wasu kuɗin in sun dawo daga boko ki dinga ba su awara da dankali," ta faɗa mata. Shiru Hanne ta yi bata ce komai ba, amma alamar dai bata so ba, bata da zaɓi. "Dan Allah ki zo ki raka ni gidan Mariya mai ɗinki. Wannan atamfar tana gidan Hajjo," ta faɗa mata. Babu musu ta miƙe.
Ta saka hijab ɗinta, duk ita ma bata daɗe da mai da kayan sana'ar ta cikin gida ba. Dan Allah zan sayo sabulu ki wanke min wannan gashin, in ji Hajjo. Da gani dai kina Allah Allah ki fara zuwa wajen wannan aikin. Tun da gashi zaki fara amso sabuwar ɗinki kuma zaki wanke kai. Hanne ta faɗa mata tana murɗa mata baki. Dariya Hajjo ta ce, ai ba za ki gane ba ƙawata, ko ba komai zan daina yi wa Ladidi bauta kuma ba zan dinga yawo a titi ba. Wallahi 'yan iska sun yawa a gari, kin ga yadda suke wa mutane maganar banza kuwa, ta faɗa tana tuna mazan da suke maganar banza a wurin tasha. Hanne ji ta yi babu daɗi jin Hajjo ta ambaci 'yan iska. Ta tuna idan har Hajjo ta san yanzu ita ba cikakkiyar mace bace ba, shikenan za ta ɗauke ta ita ma a matsayin 'yar iska. Wane gida za ki dinga aiki ne? Hanne ta faɗa don Hajjo ta daina maganar 'yan iskan da ta fara. Ni ma ban sani ba tukunna, amma da na je gobe zan faɗa miki ko gidan waye, ta faɗa mata. Ta faɗa min sunan mai gidan kwanaki amma na mance, Hajjo ta amsa mata. Suna ɗan labarin suka amso ɗinkin Hajjo, wanda doguwar riga ce wanda ɗinkin ya yi kyau sosai. Tana kallon kayan tana ɗan murmushi, amma hawaye na taruwa a idanuwanta. Tana tuna inna ta faɗa mata Mudassir ya saya mata, da sauri ta haɗiye abin da yake damunta. Suka shiga wani shago suka siyo detergent ta wanke kanta, don wanke kanta. Shine wanda take amfani da shi koyaushe wajen wanke kanta. Suna gidan su Hanne ta cire hijab ɗinta. Ɗan kwanan ta cire ta zauna nan wajen. Amma ta ɗaura hijab ɗin a ƙirjinta tana rufe dukkan jikinta. Ruwa Hanne ta ɗebo ta fara wankewa. Cikin ranta kam tana mamakin irin gashin Hajjo, sai ka daɗe bata damu da harkar gashin ba. Amma kullum gashin kamar yana ƙara tofowa. Sun fi minti 30 suna wankewa sannan Hanne ta gama mata, sai nishi take, sai zani ta ɗauko ta nannaɗe mata kai tana cewa, uwar masu gashi, ta faɗa cikin zolaya. Ni wallahi ya ishe ni, inda zan iya ragewa da na yi, Hajjo ta faɗa mata. Kawai ki yarda a yi miki kitso. Da sauri Hajjo ta zaro idanuwa, a Hanne ta san ko kaɗan ba ta ƙaunar kitso. Kuma ko lokacin da inna tana mata, in har tilasta mata ta yi kitso, tana iya wata 3 zuwa 4 bata kwance ba. Ai kin fi kowa sanin ba na son kitso, ni dai naɗe min in tafi gida, ta faɗa mata. Babu musu Hanne ta naɗe mata gashin ta inda za a bar shi zai kai wajen ƙugunta, dama tsawon ne babu kauri, ko ina aka naɗe bai nuna tsawon gashin. Har ta ɗauki kayanta za ta tafi, Hanne ta ce, ki zauna ki ci tuwo. Haka nan take jin farin ciki ta ci. Ta daɗe rabon da ta samu abinci ta ci irin na yau. Godiya ta yi ta zo ta roƙi Hanne da ta raka ta gida tun da gari ya yi duhu. Babu musu Hanne ta raka ta, suna zuwa ta ɗauki 150 ta bawa Hanne, wai ta ba su awara da dankali gobe. Nan Hanne ta ce ba ta bar su. Ƙin amincewa ta, daga ƙarshe dai Hanne ta amshi kuɗin. Komawa Hanne ta yi, ita kuma ta shiga cikin ɗakin su ta kunna hasken fitilar da ta siyo sabuwa, ta fidda takalmanta, sai kuma hijab cikin guda biyun da inna ta kawo mata ta ɗauka. Ko ɗaya bata taɓa sakawa ba. Yadda take ji ko wanda zai je hajji bai kai ta farin ciki ba. Kawai ta zo munzalin da gidan ubanta take jin kamar wani fursuna. Sai da ta fidda su ta shiga gidan Ammi ta faɗa mata ta samu gidan aiki. Yadda mahaifin Hajjo bai damu da lamarinta ba sai wani abu ya same ta. Yanzu inda Hajjo irin stubborn yaran ne sai ta yi lalata ta dawo bai sani ba. Amma bata ji daɗi da Hajjo za ta tafi aikatau ba, amma babu yadda suka iya. 1,000 ta bata kan ta dinga siya wa ƙannenta kalaci har kuɗin su ƙare. Ammi tana addu'ar ta samu irin Hajjo, ta san da wuya a samu mai hali irin na Hajjo. Yadda take yi ba kowace babba zai iya ba. Tana aiki tana acting kamar ita ta haifi yaron. Hankalinta ya fi shekarunta nesa ba kusa ba. Ammi tana son ta sosai saboda behavior ɗinta, kawai tana jin ina ma tana da saurayi. Da ta so ya auri Hajjo don ta samu jikoki daga gare ta. Kowace tana yin addu'a yadda take wa yaranta addu'a. Ta san a wannan area ɗin kamar Hajjo ba su da yawa. At time tana tunanin Inna ta sha wuya sosai a gidan aure and Allah ya bata Hajjo as a gift. Kawai ta gode wa Allah. Dan Allah ki kulle kanki a gidan aikin. Kar ki taɓa abin da ba a baki izinin taɓawa ba, ko kuma ki je inda ba a ce ki je ba. Ki tsaya iya wajen ki, kin ji ko? Ami ta faɗa mata. A hankali Hajjo ta ɗaga mata kai tare da cewa to. Idan tana buƙatar shawara a duk wanda za ta bata yanzu. Dan Allah Ammi, da safe kawai za a dinga ba su kalaci, sai a ba su kuɗin boko ko goma goma ne. In sun ƙare zan ƙaro wani insha Allahu, Hajjo ta faɗa mata. Batun abincin dare fa, in ji Ammi. Tunda zan dawo ba zan ci abincin da za a bani ba, sai in taho da shi mu ci. Hajjo ta faɗa mata. Ƙura mata ido Ammi ta yi na ɗan lokaci kafin ta ce, Hajjo, ki yi haƙuri da yanayi na rayuwa.
Ki yi haƙuri da gamu tare da ke, amma ba mu tallafa miki. Ke ma kin san babu ne ya addabe mu, ta faɗa mata. Murmushi Hajjo ta saki kafin ta ce, la ba komai wallahi. Ai tunda nake ke ce kaɗai kike taimaka mu tunda ina ta tafi. Mun gode, Hajjo ta faɗa tana murmushi a fuskarta. Miƙewa ta yi ta koma gida ta yi wanka ta wanke ƙafafunta da kyau. In ka ga yadda take sai ka ce za ta tafi wani waje ne ko gidan shugaban ƙasa. Alwala ta yi ta yi sallar magriba da isha, sannan ta kwanta tana tunanin me zai faru gobe. Mudassir kamar yana kwance kan gadon asibiti, idanuwansa a rufe amma ba bacci yake ba. Haka ne yake jin zafi cikin ransa, yana jin baƙin ciki sosai. Idanuwansa jajir don ran shi yayi tunanin, yana tunanin shi waye ne yanzu? Waye ne na ni? Waye ya aikata min haka? Tambayoyin da suke yawo gaba ɗaya a cikin ƙwaƙwalwarsa da kansa kenan. Dakta ne ya shigo yana tambayar sa ya yake ji, ya amsa mishi da lafiya ƙalau. Ok, ka shirya tafiya gobe, please ka kula, be careful because waɗanda suka cutar da kai za su iya dawowa idan suka ji kana raye, dakta ya faɗa masa. Ok, dakta ya amsa mishi, voice ɗinsa bai fita sosai. Dakta na fita ya haɗe rai sai ka ce angry ya kwanta. Dan shafa kansa yana jin taban da ke kansa da har yanzu bai warke ba. She can just wait to come back gabaki ɗaya. Gaba ɗaya addu'arsa in yana da halin da zai iya maganin wayanda suka kashe shi ya yi maganin su. Hajiya bata samu bacci ba saboda saƙe-saƙe har garin Allah ya waye. Sallar asuba ta yi, ta yi wanka. Kafin Ladi ta shiga bacci har ta gama shiryawa, ta saka wannan doguwar rigar da ta ɗinka lokacin bata ɗaura ɗan kwali ba. Ladi na ganin ta ce, "Iye haɗuwa," ta faɗa tana kallon Hajjo. Deep down ta san in har wannan yarinyar ta samu hutu ba ƙaramin haɗuwa ta yi ba. Ita kanta Hajjo tana jin kanta cikin farin ciki da ta daɗe bata samu irinsa ba. Ba kuma ya saka ta farin ciki ba, sai yau ta saka sabon kaya. Ta manta rabon da ta saka sabuwar sutura ya taɓa fatar jikinta. Kullum cikin tsohon kaya take. Yanzu dai ki samu ki yi shara. In yi sallah, in shirya, Ladidi ta faɗa mata. To don Allah ki yi sauri kar in makara, ta faɗa tana ɗaukar tsintsiya don ta yi shara. To uwar zalama, Ladidi ta amsa mata. Tana ɗaukan buta ta shige kewaye. Babu ɓata lokaci Hajjo ta yi shara ta gyara compound ɗin. Babanta ya fito daga banɗaki, ta gaida shi bai amsa ba, ya ƙura mata ido na ɗan lokaci kafin ya ce, "Ina za ki je kika shirya haka?" ya tambaye ta, face ɗin shi ɗaɗɗaure. "Gidan aiki zan je da Anty Ladidi," ta amsa mishi kanta ƙasa. Ladidi ce ta fito daga kewaye ta ce, "Gidan Alhaji Buba da ke buƙatar mai aiki zan kai ta, na mance ban faɗa maka ba," ta faɗa mishi. Ya maganar yara, ko ke za ki kula da su don ni ban da ƙarfin ɗaukar nauyin wani yaro, ya faɗa kamar ba shi ya haife su ba. Sai da kai ƙasa Hajjo ta yi, maganar dai ba ta ɓata mata rai ba saboda ba yau ne na farko da ta fara jin irin wannan kalaman daga gare shi ba. Kawai shi yana yin magana kamar ba shi ne ya haife su ba ko kuma kamar bai ƙaunar su, ko da yake ai baya ƙaunar su da gaske. Murmushi Ladidi ta saki ta ce, "Kar ka damu, mun gama wannan maganar da ita. Ba ka da matsala direban zamani," ta faɗa mishi tana murmushi. Hajjo kam komawa gefe ta yi tana addu'a a cikin ranta wata rana ta samu kuɗi ta bashi yadda zai ji kunya, ko kuma ta dinga bawa na kusa da shi don ya sani, ta je kusa da maƙotan familin su da dad ɗinta, wato gidan uncles ɗinta da kuma grandparent ɗin shi, ta dinga ba da kyauta don su gani, saboda sun yi matuƙar wulaƙanta su ba kaɗan ba. Inna koyaushe tana kai ƙarar babansu gare su amma babu wanda ya taɓa ɗaukan mataki ko ya yi wani abu. Sai su dinga cewa bata da haƙuri ne kawai, kowa ma haƙuri take. Daga baya ta gaji da daina kai ƙaran tunda bata da wanda yake bin bayanta a family ɗinsa, saboda dukan halinsu ɗaya. A wani lokacin tana tunani me yasa ba a yi bincike kafin Inna ta aure shi ba, bai da muni ko kaɗan. Ita kanta da shi take kama. Shi baƙin Bafulatani ne wanda duk ya ɗan tsufa gashin kansa kwance yake, da ka gan shi ka ga Bafulatani sak. Butar Ladi ta ajiye shi ne ya ɗauka ya shiga kewaye, yayin da ita kuma Ladidi ta shiga ɗaki don ta yi sallah. Shara Hajjo ta yi ta wuce ɗakinta. Ta tara ɗaya daga cikin sibling ɗinta ta faɗa mata gidan aiki za ta, don haka kuɗin karatunsu yana wajen Ammi, kuma in sun dawo daga boko su je wajen Hanne za ta ba su abinci su ci. To yaushe za ki dawo? Ta tambaye ta. Da yamma. Da kun dawo daga boko kar ku zauna nan gida, ku tsaya wajen Hanne ko kuma gidan su Ammi, ta faɗa musu. Wajen ƙarfe 6:30 suka bar gidan. Tana jin wani irin farin ciki da kuma addu'a. Allah ya sa tana iya dukkan abin da suka saka ta ba tare da wani complain ba. Da yake abin hawa suka hau, Ladidi ta biya kuɗi Kafin 7 sun isa gidan. Dama da wuri suka fito. Kuma unguwar bata wuce minti 40 ba in a ƙafa ne, amma in abin hawa ne minti 10 zuwa 15 ka isa.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.